Collection presents you the new office situated at Hausawa. Our professional tailors specialize in all types of unisex tailoring for the casual wear, formal wear, wedding gown, costume and more.
Kai, amma gaskiya G2000 suna da cika alkawari.
At G2000 Collection, no harmless, no delay, no disappointment. Visit us today.
Sunana Aminu Muhammad Sabo, abokanan aiki suna kira na MA Waliyallah. Na taka rawar assistant director a shirin fim ɗin Lukman. Eh, na ɗan taka rawa a wani ɓangare na cikin shirin fim ɗin Lukman, wato ɓangaren jami'an tsaro. Fim ɗin gaskiya lokacin da aka same ni da shi ya motsa ni sosai, saboda abu ne wanda yake faruwa a cikin al'umma, kuma ya faɗakar, ya ja hankali, ya nuna wa mutane abubuwan da ya dace su dinga yi domin samun kariya ga wasu abubuwan da suke ta yunƙurin kutso kansu cikin al'umma a wannan rayuwa da muke ciki. Hakan ya motsa ni ƙwarai da gaske, na ji ya dace lallai ni ma in yi iyayena a ba da wannan gudunmawa tare da ni.
Mazan mu da mata, ga collection sauƙi ya zo. G2000 da akwai kayan alfarma.
Kai ka kai ka kai ka kai, Nura Shela, a ina ka samu wa'annan galla-gallan kaya haka?
Haba Fresh, kina nufin ki ce mun baki da labarin abin da yake faruwa a gari ne?
To, me yake faruwa?
Katafaren shagon nan mai suna G2000 Collection sun kawo mana sauƙi har gida. Materials, laces, shadda, boil, ke har ma da atamfofi.
A a a a, haka yake? Ai na ga kayan ma kamar a ɗinke suke.
Hakika ƙwarai, idan ki bai miki ƙarya ba. A G2000 Collection ana sayar da ɗinkakkun kaya. Za kuma ki iya siya a wajen a ɗinka miki, kuma za ki iya kawo naki a ɗinka miki. Sannan za ki iya zaɓa kuma a wajen a yi miki ɗinkin da kike so.
Allah Nura Shela, to a ina zan samu G2000 Collection kuwa?
G2000 Collection suna nan a City Center Foundation Road, opposite makabartar Tarauni a Kano. Ko kuma ka tuntuɓe mu a nan babban waya kamar haka: 08088888929.
Ko ka neme mu ta Gmail ɗinmu g2000collection@gmail.com.
Sai kun zo.
Muku albishir ga rahusa dangin sauƙi.
To, a fim ɗin Lukman an shirya shi ne domin jan hankali da faɗakarwa da abubuwa da suka shafi rayuwar al'umma. Saboda haka kuma musamman wannan yanayi da muke ciki, akwai wani yanayi da wannan garuruwa guda biyu sun fi shiga cikin wannan yanayin. Saboda haka muka zaɓi mu yi wannan aiki a wannan garuruwa domin isar da saƙon. Gaskiya ne, akwai wata fitowa da ta ban sha'awa ƙwarai da gaske lokacin da shi Lukman da matarsa ta zo ta same shi a cikin ɗaki, tana ta faɗa akan wani abu da yake ɓoye mata, kuma ta gano abin. Saboda haka ranta ya ɓaci har ta yi ƙoƙarin ɗaukar wani mataki da hannunta. To wannan sin ɗin ƙwarai da gaske ya ƙayatar da ni. To, ba ka rasa ƙalubale ko ƙanƙantarsa duk wani abu da za ka yi, amma dai a nan alhamdulillah ba zan iya cewa kai tsaye ga wani ƙalubale da ya zo mana wanda ko ya jawo muka kasa ci gaba da aiki ko wani abu da ya kama da haka ba. Tunda lokacin da muka fara aiki, yan dai abubuwa haka can da can kamar yadda kowa ya saba sa faruwa a cikin aikinsa, wannan ba za a rasa ba. Amma dai wanda ya dakatar da wani aiki ko wani abu babu gaskiya. To, gaskiya duk garuruwan ba inda ban ji daɗin ɗaukar aikin ba, duk da cewa garin Kano ba a yi aikin da yawa a garin Kano ba, sai yanzu ne ina sa ran watakil ko za a ci gaba da yawa, saboda duba dai da yadda shi tsarin aikin ya kasance. Na ji daɗin aiki ƙwarai da gaske a garin Kaduna, saboda yadda muka yi aiki kai da fata tare da abokanan aikina, mun yi gwargwadon abin da za mu iya wajen mun isar da saƙon ta inda ya dace. Jaruman gaskiya sun burge ni baki ɗaya, don kowa ya bayar da abin da ake nema.
But amma yanayin yadda shi labarin ya zo min, to abin da ya fi ɗauka hankali na da ya fi ƙayatar da ni a cikin jaruman, gaskiya Yusuf Muhammad Sasin, rawar da ya taka ya burge ni ƙwarai da gaske, ta kuma ƙayatar da ni, abin ya ban sha'awa. Gaskiya ne kowa ya taka rawar da ta burge ni ƙwarai da gaske, amma rawar da ta burge ni a aikace, rawar da shi Yusuf Muhammad ya taka, wato Lukman kenan. To duka biyun ne gaskiya, akwai ɓangaren YouTube channel ɗin da kuma gidajen TV baki ɗaya. Ina fatan masu kallon mu kowa zai buɗe idanuwansa ya kuma saurari, ya buɗe kunnuwansa domin jin sanda wannan shiri zai fara motsawa a ɓangaren gidajen TV da kuma YouTube channels, domin shirin shiri ne na musamman, ya ƙayatar, ya zo da sababbin abubuwa wanda kwata-kwata babu su a fina-finanmu na baya. Saboda haka ina yin kira ga 'yan kallo, lallai a jirayi zuwan Lukman. Lukman shiri ne na musamman. Na gode.
Albishirin kuma kallata fina-finan Hausa.
Ga wata babbar dama ta same ku, shirya shirin kallon ta.
Mu kasance da EGF Hausa TV wadda take akan manhajar YouTube channel.
Ku dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora.
Ku kasance da mu a tashar mu ta EGF Hausa TV wacce take kan manhajar YouTube channel. A wannan tashar tamu ce za mu dora muku fim ɗinmu gawurtacce mai dogon zango mai suna Lukman. A wannan fim mai dogon zango za ku iya samun dama ta cin firinji, talabijin, baburan hawa har ma da mota.
Duk daga wannan tasha ta mai suna AGF Hausa TV za mu dinga sa muku sababbin fina-finai masu nishaɗantarwa da kuma waƙoƙi. Ku dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
EGF
Hausa TV.
Duniyar Bahaushe.